Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da mutum zai amfani da wani application domin ya sami kuɗi da shi. Akalla zaka iya samun 5,000, 10,000, har ma dai zuwa yanayin yadda zaka iya samu da shi. So da haka ba tare ɓata lokaci ba, sai mu wuce kai tsaye a fara bidiyon. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta idan baka yi mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Da farko, wannan application ɗin da kuke gani shine application ɗin da za mu yi amfani da shi. So zan aje muku link ɗin wannan application ɗin a description. So wanda baya da shi sai ya ɗauko wannan application ɗin. Idan ka ɗauko shi, zaka shiga domin ka yi register kamar haka. So yana buɗewa, zaka shiga inda aka sa create account. Daga nan sai ka zo ka sa sunanka complete. Idan ka sa sunanka, sai ka zo daga ƙasa ka sa number wayanka. So idan ka sa number wayarka a ƙasa, sai kuma ka zo daga ƙasa ka sa email ɗinka, sai kuma ka zo wajen password ka zaɓa password guda takwas ko fiye da haka. So kana sa password ɗin, sai ka shiga inda aka sa sign up, sai ka bari ya wuce, okay? So yana wucewa zai nuno maka cewa an tura code a wannan number da ka sa. Don haka kawai sai ka nemo wannan code din. So kamar yadda kuke gani yanzu, ga code ɗin nan nasa. Kana sawa, idan ya wuce zai nuno maka kai verification, sai ka zaba inda aka sa za ka yi verifying da BVN. So kana danna shi zai ma tick, sai ka shiga proceed. Daga nan za a ce ka sa BVN ɗinka, sai ka sa BVN ɗinka a wajen, sai ka shiga inda aka sa verify, sai ka jira shi ya wuce, okay? So kai tsaye za a ce an tura code a number da take amfani da wannan BVN din. Za a tura wannan code din ne domin a tabbatar da cewa wannan BVN din taka ce, ba ta wani ne ba ka sa. So da haka sai ka nemo number da aka buɗe wannan BVN din da ita, ka ɗauki wannan code din. So ne yanzu kamar yadda kuke gani yanzu, ga code ɗin nan na ɗauka kamar haka. Kana sawa shi ma sai ka shiga inda aka sa verify. So yana wucewa zai nuno maka cewa ka zaɓi username din da zaka yi amfani da shi. Don haka zaka sa username wanda wani bai yi amfani da shi ba. Idan wani ya yi amfani da wannan username din, so dole sai dai idan ka ƙara da nambobi a gaban naka yadda username ɗinka zai zama unique. Shi ma kana sawa sai ka shiga proceed, sai ka bari ya wuce. So kamar yadda kuke gani, zai ce ka zaɓa pin guda huɗu. Don haka sai ka zaɓi nambobi kawai guda huɗu, kada ka danna proceed. Za a nuno maka cewa ka maimaita su, so sai ka sake maimaita su, ka sake danna proceed. Za ka danna enable notification, kawai kai tsaye zai ɗauke ka cikin account ɗinka, za ka gan shi 00 a sama. So a idan ka duba daga nan wajen tab ɗin nan daga ƙasa, nan ne inda zai nuno maka gaba ɗaya full information na account ɗinka kamar yadda kuke gani. So yanzu babban abin da zaka fara da buƙata kawai shine ka danna inda aka sa settings ɗin nan domin ka je ka canza hotonka da ke akan profile. Ka sani cewa dole sai ka canza hotonka, kuma dole sai idan a lokacin da kake register nan da ka sa BVN ɗinka ya wuce lafiya lau, wato ma'ana ka verifying ɗinta, sannan ne za su baka wa'innan kuɗin. So kaga kenan ya kamata ka sa bayananka na gaskiya domin gudun samun matsala, saboda wannan application ɗin bankin Wema Bank ne suka yi shi. So in dai har kana da BVN, duk wasu bayanai naka kawai suna da shi. Kaga in ma ka sa bayanan ƙarya, already sun riga sun sani. So kana danna alaman settings, sai ka danna alaman wancan profile ɗin a sama, ka danna allow, zai kai ka kan gallery ɗinka, sai ka ɗauko hoton da za ka yi amfani da shi, wato hoton da za ka ɗora kenan. So a ni yanzu misali zan yi amfani da wannan hoton kamar haka. Kana ɗaukowa shi kenan, yanzu lafiya lau. So za ka ga a can sama ya nuno maka cewa an canza hoto lafiya lau. So kana yin wannan shi kenan, kawai ka gama da duk wani verification. Don haka abin da ya rage kawai shine ka yi claiming ɗin 500 ɗin da za su fara baka ta farko tukunna. Sannan kuma duk mutum ɗaya idan ka kawo musu, shi ma za su baka ₦500 da wannan mutum ɗaya da ka kawo musu. So a taƙaice zan nuna maka hanyar da zaka fara samun 500 ɗinka ta farko tukunna, sannan kuma sai in nuna maka hanyar da zaka samu kuɗin da ka gayyato wancan. Suna son a duk lokacin da ka gayyaci wani ya rijista, tun kafin ya sa kuɗi account ɗin shi yana a 00, ya zama cewa kai ne mutum na farko da ka fara tura mai wa'annan kuɗin. Akalla idan ka tura mai ₦100 ko sama da haka, za su baka ₦500, shi ma za su bashi ₦500. Kaga kenan hanyar da zaka bi domin kai inviting din mutane shine kawai zaka sauke application din akan wayar mutum, ko kuma ka yi cloning din shi. Already na riga na kawo muku bidiyo akan yadda zaka rarraba application da yawa akan wayar ka. So idan ka raba shi, sai ka shiga cikin ɗayan application din, ka yi ma mutum register, ka yi mai komai, kawai sai ka yi amfani da ainihin ita wannan wallet din naka, sai ka tura mai ₦100. So idan ka tura mai ₦100, za su bashi 500. Kaga ga ɗin da ka tura mai 600 kenan, kai ma za su baka ₦500. Kaga dai kenan complete ₦1,000 kenan. So amma sai dai kuma akwai wani.
Abu zaka ga wallet ɗinka ta zo a 00 kamar haka. So kuma wallet ɗinka tana a 0, kuma an ce zaka tura mai ₦100, kaga akwai buƙatar kuɗi kenan. Don haka kawai yadda zaka yi shine ka yi min magana a WhatsApp a wannan number. So kana yi min magana a WhatsApp, sai kawai abin da zaka yi shine zaka bani username ɗinka, zan tura maka ₦100. Ina tura maka ₦100 idan baka sa komai ba, kuma idan account ɗinka bai wuce 24 hours da buɗewa ba. So ina tura maka ₦100, immediately za su sa maka ₦500. Ga ɗarin da na tura maka, ₦600 kenan. So a duk lokacin da ka tura wa mutum ɗaya ₦100, zaka ga sun sa maka ₦500 idan sabon yin rijista ne wanda bai taɓa yin rijista ba kuma bai wuce 24 hours da yin rijista ba. So idan ka tura mana wannan username din, ka tabbatar kuma sannan ka ɗauki screenshot na account din naka kamar haka, saboda ta haka ne zan gane cewa ka yi verification na BVN ɗinka. Idan baka verifying ɗin BVN ɗinka ba, ko da an tura maka wannan ₦100n, wanda ya tura maka ba za su bashi ba, kuma kai ma da aka tura ma wannan ₦100n ba za ka fidda ta ba. Dole sai ka yi verifying ɗin BVN ɗinka. Kuma ko da ka zo daga baya ka yi verifying ɗin BVN ɗin taka, wannan ₦100n da aka tura maka dai ita kaɗai ce kuɗin da zaka gani, sai dai kuma idan ka ci gaba da inviting ɗin wani. So amma dai waccan ₦500 ɗin ka yi losing ɗinta. Don haka ya zama wajibi ka tabbatar da cewa BVN ɗinka ta wuce lafiya lau, sannan kuma username ɗinka ya zo kamar haka. Idan BVN ɗinka ba ta yi ba, daga nan sama zai nuno maka cewa ka yi verifying ɗin BVN ɗinka. So za ka iya ka je ka yi clicking, ka je ka yi sabon verification idan a farko da ka je bai yi ba. So kana ɗaukar wannan screenshot ɗin kamar haka kawai, shikenan, sai ka turo min shi a WhatsApp. So iya screenshot ɗin ma kaɗai idan ka turo, ina dubawa kai tsaye zan sa maka ₦100 a cikin wannan username ɗin naka. So yanzu misali a mu ɗauka wannan WhatsApp ɗinka ne kawai, kai tsaye sai ka turo min wannan screenshot ɗin. So ni kuma ina ganin wannan screenshot ɗin, kai tsaye kawai zan duba username ɗin. Don haka zan je zan tura maka a ₦100 a cikin wannan account ɗin naka. So tana shiga za su ƙara yin funding ɗinka. Yanzu misali a in shiga cikin ainihin application ɗin da zan tura maka. So zan nuna maka hanyar da kai ma idan ka tashi zaka tura ma wani. So idan ka tashi ka shigo cikin application ɗin da kake da kuɗi kamar haka, misali za ku ga yanzu wannan account ɗin, za ku ga yanzu gashi nan lafiya lau, ina da kuɗi ga sunan kimanin ₦400. So da haka kai ma idan aka turo maka wannan kuɗin, kaga kuɗin ka sun hau kan balance kamar haka, ka gayyaci wani kana son ka tura mai, so kawai zaka ɗauki username ɗin shi ne. Kana ɗaukan username ɗin shi, zaka dawo daga nan tab ɗin nan, zaka zo setting wannan alaman A ɗin nan. So idan ka danna ta kawai sai ka sa adadin kuɗin da zaka tura mai. Yanzu mu ɗauka cewa zan tura ₦100 kamar haka. So ga ₦100 nan nasa. Kana sawa sai ka shiga inda aka sa send. So kana shiga inda aka sa send, idan baka taɓa turawa ba zai nuno maka ka bashi permission na contacts. Kana bashi zai nuno maka nan wajen. So daga nan sama zaka zo ka danna ka sa username ɗin mutum. Misali yanzu mu ɗauka cewa zan tura mu wancan username ɗin. So kawai zaka sa at, sai ka sa, in ba kuma ta ba, wancan Abdul Fatah 2020 shine username ɗin da na sa mai. So wannan kuma ainihin username ɗina Abdul Fatah ne kawai. So za ku ga yanzu ga sunan a Abdul Fatah 2020, za ku ga gashi nan da hoton shi da komai. So kawai kana dannawa kamar haka, shikenan, zai nuno maka cewa zaka tura mai ₦100. Sai ka shiga inda aka sa pay, sai ka ƙara shiga I'm sure. Daga nan za a ce ka sa wannan pin ɗin da ka rijista da shi tun a farko, guda hudun nan da ka sa. So kana sawa kawai kai tsaye kamar yadda kuke gani zai nuno maka cewa yanzu lafiya lau ka tura mai ₦100. So yanzu immediately wancan wallet ɗin, a wancan account ɗin, za a sa ₦500 a cikin shi plus wannan ₦100n, 600 kenan. So kai kuma anan zaka ga immediately ₦500 ɗinka ta hau. So idan ma akwai wani bayanai, zaka shigo daga nan wajen alaman agogon nan domin ka ga sanarwar da suke maka. Zaka ga sun nuna maka idan wannan ɗin yayi lafiya lau, idan a turawar da kai sun baka 500 ɗin lafiya lau. Idan kuma wancan da ka tura mawa ɗin bai yi verifying ɗin BVN ba, kuma sannan a bai canza hoton shi na profile ba, so za su nuno maka cewa ka tura mai amma baka samu wannan ₦500 ɗin ba. So kuma inda har ka tura mai baka samu ba, shi ma bai samu ba, shikenan gaba ɗayan ku kun yi losing, sai dai idan ka sake tura ma wani. So ina fatan yanzu duk wanda ya kalli wannan bidiyon, insha Allah ya fahimce ni, kuma sannan ya fahimci hanyar da zai yi amfani da wa'annan kuɗin. So sai kuma abu na ƙarshe da na manta ba muku bayani ba shine hanyar da mutum zai fidda kuɗin a yayin da suka zo a balance ɗin shi kamar haka. So idan kana son ka fidda kuɗin, hanya ce mai sauki kawai. Zaka zo daga nan wajen account ɗinka, sai ka shiga wajen settings kamar haka. Kana shiga sai ka zo inda aka sa withdrawal bank. Kana danna shi zai nuno maka cewa ka yi adding ɗin account ɗinka na banki. Sai ka shiga add new account, sai ka sa account ɗinka wanda ka tabbatar da cewa kai ke da shi. So yanzu mu ɗauka cewa zan yi amfani da account ɗina na UBA misali. So kana sa account ɗinka kamar haka. Idan ma ba kai ke da shi ba, kai tsaye kana sawa ba zai wuce ba, saboda already suna da bayananka, suna da BVN ɗinka. Na riga na gaya muku cewa banki ne. So a yanzu misali a So gashi nan na ɗauki bankin. Kai tsaye kana ɗauka, sai ka shiga nan "I am done selecting", sai ka bari ya wuce. Kai tsaye zai nuna maka suna account ɗin, sai ka shiga add bank. So kana yin adding, kamar yadda kuke gani, za ku ga account ɗin ya zo a nan wajen. Daga nan idan kana son ka fidda kuɗin naka, kawai kai tsaye sai ka dawo home, sai ka shiga wajen alaman balance ɗinka. Kawai kana danna shi, zai nuno maka ka yi withdraw. So zai nuno maka balance ɗinka, zaka shiga withdraw. Daga nan zaka sa adadin kuɗin da zaka tura. Misali complete 400 kake son tura ko ma nawa ne, ko akwai adadin da kake so. So yanzu misali ina son tura ₦100, sai ka shiga inda aka sa withdraw haka. So zai nuno maka wannan account ɗin da kai adding. Kana danna shi kamar haka, ka shiga withdraw, shikenan za su tura maka kuɗinka cikin ainihin account ɗinka wanda ka zaɓa. So amma ni yanzu bana da buƙatar in yi withdraw ɗin wa'annan kuɗin, ina da buƙatar in basu a nan wajen. So da haka kun ga babu buƙatar a ce sai na yi sabon withdraw. Okay, so ina fatan kun fahimce ni. Mun gode, mun gode sosai da kasance.